Ƙaddamar da musabakar Alƙur'ani mai girma a mataki na jiha karo na 26 ya samu halartar ɗimbin masu ruwa da tsaki na jihar Zamfara. Tun farko a cikin jawabin shi, alƙalin alƙalan musabakar Gwani Sadiku Sadiq ya yi bayani mai zurfi akan dokokin musabakar.
Ya zamo ɗan asalin inda zai wakilta, ma'ana in Gusau ne to zan ɗan Gusau ne, in Anka ne zan ɗan Anka ne, in Gumi ne Bukkuyum Bakura zan ɗan can ne. Ma'ana ba yadda ɗan Gusau ya je Anka ko ya je Bukkuyum ko ya je Bakura ko Mafara ya ce can zai shiga musabaka ba, sai dai fa idan yana da wani asali a can, mahaifiyarsa ko mahaifinsa ko dai wani maslaha, misali wanda kila a can yake zama har ya taso yake karantarwa, ya zan dan can, an san shi a can, ya yi aure, to wannan duk ana diba waɗannan masalih.
Da yake ƙaddamar da buɗe musabakar, gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad, wanda mataimakin shi Sanata Hassan Muhammad Nasiha ya wakilta, ya jaddada aniyar gwamnatin jiha na ci gaba da mara ma ayyukan addinin Musulunci baya a cikin jihar.
Wannan gwamnati a shirye take da dukkan wani al'amari na shari'a da ce ta ƙara raya duk wani abu da ya shafi shari'a. Mai girma gwamna ya yarda da ɗauki nauyin al'amuran Alƙur'ani Najeriya baki ɗaya. Ina son nuna wannan dama da suna Allah mai rahama mai jinƙai mu buɗe wannan musabaka ta hadda Alƙur'ani, da fatar Allah ka sa a yi lahiya a ƙare lahiya.
Sanata Nasiha ya kuma yi kira ga alƙalan musabakar da su kwatanta gaskiya da adalci a lokacin musabakar. Da yake tofa albarkacin bakin shi, shugaban majalisar sarakunan jihar Zamfara kuma sarkin Zamfara Anka, Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad, ya ba da tabbacin ba da dukkanin goyon bayan da suka kamata domin samun nasarar musabakar.
Muna ƙara goyon baya, muna ƙara kira da jama'a ba da goyon baya sosai ga harkar Ƙur'ani da sauran abubuwan addini domin ci gaban addini, ci gaban ƙasar mu.
Ɗaliban da za su fafata a karatun musabakar sun fito daga ɗaukacin ƙananan hukumomin mulki 14 na jihar Zamfara. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.